Ana kafa ƙungiyoyi. Amma duk wannan baya cutar da gaskiya da komai insha Allah. Ina ne muke? Farkon shafin? Wasu ila Sheikh Salih Al-Fawzan hal bayanu ba'd akhta'i al-kutub al-hizbiyya ba mi wannan ba. Shafin gaba na'am bal al-maqsud minhu an-nasiha, abinda ake nufi shine ayi al'umma nasiha. Hadha az-zahir na mun yi wannan. Su'ila Sheikh Salih Al-Fawzan, an tambayi Sheikh Salih Al-Fawzan as-su'al at-tali, wannan tambayar da take tafe. Ma hukumu man ahabba aliman aw da'iyan, menene hukuncin wanda yake son malami ko mai wa'azi, yana son su? Wa qala, sai yace inni uhibbuhu hubban kathiran, ina son malaman nan, kun ga da wani da wani da wani, ni ina matukan son su, matukan so. La uridu an asma ahadan, la uridu an asma ahadan yaruddu alaihi, ni fa bana so in ji koma waye yana musu raddi gaskiya. Wa ana akhudhu bi kalamihi hatta wa in kana mukhalifan lid-dalil, ni fa ko mutumin nan ya saba ma dalili, ni dai zan ɗauki maganin shi. Za ku ga kaman bai faruwa, yana faruwa ma, yana faruwa. Li'anna hadha ash-shaykha a'raf minhu minna bid-dalil, domin wannan malamin da za a ake mai raddi ai ya fi mu sanin dalili. Ni ko ya saba ma dalili dai, ni duk inda yayi nan nake. An yi irin wannan da yawa. A gefen yan Shi'a an samu wani a nan yankin yana cewa shi ko wuta wani zai shiga, ya zai shiga tare da shi. Bayan ya gama a cikin Ramadana, ya gama jan carbe shi, yana la'antar Abu Huraira a bainar jama'a don ya tsokani mutane. Kuma ya ce shi wanan da aka ce wai ya rabu da shi, to ko wuta zai shiga ya yadda ya shiga tare da shi. Na biyu, akwai wanda suke gaya ma shehunai na fanninsu, suka ce wane duk abin da ya faɗa mu nan muke, suna faɗin wani shehinsu. Da wanda ya faɗa ma wani jagora a duniya shi kuma na kashe-kashen mutanen nan, Usama bin Laden. Kuma shi wannan mai magana ya ce shi salafi ne, ya ce salafiya yake kira ka, ya ce wai Usama, wai ka zo kana faɗin kurakuran Usama. Ni da in ga kuskuren Usama gara in mutu. Ka ji abin da ya ce, da ya ga kuskuren Usama gara ya mutu. Kaga wannan ka san hawa ta aure shi, son zuciya ta aure shi, ba yadda za a iya gaya muku gaskiya kenan. To wai me matsayin irin waɗannan masu cewa su fa wani kawai? Fa ajaba bi qawlihi hadha ta'assubun mamqut madhmum, wannan ta'assubanci ne, wato bin malami ido rufe kenan, wanda yake abin fushin Allah, wanda Allah yake fushi da shi kuma abin zargi. Wala yajuzu, baya halatta ayi haka. Nahnu nuhibbul ulama walillahi alhamd. Ai kowa san mu ma muna son malamai, alhamdulillah. Wa nuhibbu du'at billahi azza wa jalla, muna son masu kira zuwa ga Allah. Lakin idza akhta'a wahidun minhum fi mas'alatin, sai dai mu idan ɗayan su ya kuskure a wata mas'ala, fa nahnu nubayyinu al-haqqa fi hadhihi al-mas'alati bid-dalil, mu za mu bayyana kuskuren da yayi ko mu bayyana gaskiyan wannan mas'alar da dalilai, cewa a'a ga yadda abin yake. Wala yunqasu zalika min mahabbati al-marduda alaihi. Fauzan ya ce wannan baya rage soyayyan wannan da aka yi mai raddi ɗin nan, wala min abin qadrihi, ko ya rage mai abin nan kiman shi. Wa bayanul khata, wannan dugu uku da aka yi yana nufin akwai zantuka masu yawa wanda ba a kawo su ba nan. Eh, an cire su domin ba su da nasaba kai tsaye da zancen, amma a gaba ya dawo ya ci gaba da bayanin, to shine sai aka yi ɗigo uku sai aka dawo bayanin. Wannan cikin ka'idojin imla'i ake sanin waɗannan. Sai yake cewa wa bayanul khata'i, to bayanin kurakurai minan nasihati lil jami', Mu sani cewa yana daga cikin nasihan da ake ma duniya gaba ɗaya. Wa amma kitmanuhu fa huwa mukhalifun lin nasiha, amma ɓoye nasihan nan ko ɓoye kurakuran nan ba za a faɗa ba, wannan yana daga cikin mene? Mukhalifun lin nasiha, wannan ya zamo cikin saba ma nasiha. Kana ɓoyewa ba za ka faɗa ba wai. Cikin al'ajubatul mufida ne. Sai malam ya ce raddin shubahan waɗannan mutane na huɗu, anna da'awa al-iktisas, anna da'awa iktisas ilmi jarhi wa ta'dil bi babin riwat da'awa ghairu sahiha, wato iktisasin keɓance ilimin jarhi wa ta'dil bi babin riwaya, da cewa wai a babin riwaya kaɗai ake yin amfani da ilimin jarhu wa ta'dil a babin ruwaya kaɗai, da'awa ghairu sahiha, wannan da'awa ce wacce ba ingantacciya ba. Cikin yawon da suke yi tun lokacin da suka kori Hassan Salafi daga majmu'ansu, tare da na mai murna, barka barka da koran shi da aka, saboda ai an daɗe da bashi shawaran ya fita daga wannan majmu'a, amma shi a nashi tsammanin yana ganin akwai wannan amfani. To har lokaci Allah ya kawo da ya gani da kanshi, ya san cewa abin da malaman nan na sunna suka bashi shawara daidai ne. Mala Abu Jabir da Kano ya daɗe yana ce mai ya fita dama, don haka kaga mu muna mishi barka ne. To yanzu sun kore shi saboda hankalinsu ya tashi, sun zagi malamai, sun yi gibansu, sun ci mutuncinsu, sun ɓata su, manyan farfesoshin Jami'atul Islamiyya na Madina suka ɓaɓɓata su. Ya fito da ƙadiyar fili, sai hankalin shi ya tashi. Ta yaya za a fitar da wannan maganar waje? Shi so yake ya ci karen shi babu baka a asirce. Duniya ta wuce nan malam, ya kamata ya san haka. Ƙadiyoyin nan duk malaman sunna na ƙasashen duniya duk sun san su da izinin Allah. Sun san ku, sun san abin da kuka zo kuna mana a ƙasa. Kuma da sannu za su fara isdarin da'awa, a fatawa akan sha'anin nan naku. Da sannu za su fara fito da da'awa. Abin da yake yaudaran mutane wai tulin ilimi da certificate. Tulin ilimi da certificate. Kai in tulin ilimi ne, wannan tsohon nan mai rawani da carbi da yakan zo ya yi tafsiri, ai ya doke sun yi wannan ne ilimin falsafa da kame-kame da daidai da kwakwalwan awon. Eh. To amma ba shi da gaskiya tare da shi. Wannan gaskiyar da ake bayyana ita take rusa shi, saboda ba gaskiya yake tallata ba. Eh, ga ilimin da sauransu, amma kuma ba gaskiya ba. Haka nan kwalaye, mutane nawa suka yi PhD da yawa, don an saba PhD ɗaya kake da shi. To akwai ƙasashe da yawa mutum zai yi PhD ya kuma ƙara dawowa ya sake wani PhD a wani wuri, ya ƙara dawowa ya sake wani PhD a wani wuri, shi kaɗai. Gana ƙirga PhD ɗin shi. Amma kuma dalun mubil, kamar wannan mai kafirta Albani, mai kafirta Bin Baz, ai yana da PhDs da yawa. Asalin mutumin Jamaika ne, ke haddadi ne su. Amma yana ce yana zama a Ingila ne, amma yana jin sun kore shi saboda irin mutanen da yake samarwa na aje a kai hari a kashe mutane. PhD shi da yawa, amma kuma dalun mudil. Don haka dai wannan kar yaudare ku, ita gaskiyar muke nema kawai, gaskiyar muke nema ita kaɗai. Ku kula da wannan usulun, ku damu da neman gaskiya ko da kwali ko ba kwali, amma ya zamo abin da ya faɗi gaskiya ne. Ku sa zuciyarku ta nan kuke auna malamin sunna, ko ta nan kuke gane daɗi zuwa ga sunna, ko ta nan kuke gane ɗaliban ilimin sunna, ko ta nan kuke gane mutanen sunna. Ta dacewa da daidai da karanta sunnoni da tsayawa nan kawai ya wadatar. To me kuma kake nema bayan wannan? To ala ayyi halin, Su suna ganin za su iya ɓoye waɗannan abubuwa, amma ba zai ɓoye ba, al'amarin ya riga ya shiga duniya ko ina an sani. Lokaci kuma zai zo da zai bayyana kanshi. Don haka kar ku yaudari da wannan. Ina ne muke? Now, yauwa aka ce wannan da'awa, yawa ina gaya muku labarinsu ne. Don haka sai suka fara daga ranar za su fara raddi ga Ahlus sunna salafiyun gari gari. Wallahi ba za su iya ba da izinin Allah. Kuma za ku ce na gaya muku, ku bar wannan ko shekara nawa ne. Ko shekara nawa ne su za su yi zaton haka. Wa amma ma yanfa'un nasu me yake yi? To su ku kawai kun fanne yanzu haya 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 a zuwa ce an ji an tafi. Sai bayan wani lokaci za su gane kuskurensu da izinin Allah. A zatansu yanzu ya su zo an zo an cika wuri sun zuba shi ba sun koma garinsu. Kaduna kuma suka fi hari. Wai duk ƙarshen wata za su zo. Ga matattaransu. Nan ne matattaransu, a nan suke taruwa, a riƙa zuwa ana su ba ma'alus sunna shi ba ana komawa. To wannan abin da suke yi, an daɗe ana yin shi ai. Allied forces ke. An yi gayya, an tattaro a zo don a ɓata Ahlus sunna. To ku gama, za ku ga abubuwan da za su yi ba da daɗewa ba da izinin Allah. Duk wannan abin da kuke yi wasan yara ne. Wai a ciki sai suka zo suna cewa ilimin nan ma tuntuni ma wani yana jin wanda ya zo wata ɗaya ko biyu baya shine da wannan shuba daga Kano. Ai wannan ilimin ma tuni ma an daina shi, an gama shi. Ilimin jarwata ya ai tun lokacin ruwa ta aka daina wannan. Wai yana gaya wa abubuwa. An daina shi. To shine nan ma da yake cewa wannan da'awa na ikhtisasu ilmi jarh wa ta'dil bi babin riwaya da'awa ghairu sahiha. Cewa wai ilimin jarh wa ta'dil wai an daina shi tuntuni a babin riwaya kadai ake yin shi, ba gaskiya ba ne. Li'anna salafa innama takallamu fi man takallamu fihi himayatan lid-dini min al-bid'i wad-dalalat sawa'un kana fi babin riwaya aw fi babin diraya. Domin su magabata fa sun yi magana ne cikin waɗanda suka yi magana game da su ɗin, ba don komai ba sai domin tsare abin nan addini daga bid'o'i da bata. Gayan a tsara addini daga bid'o'i da bata shi yasa salaf suka yi magana kan mutane a da, wane wane kaza, aka dawwana mana littafai daban-daban da jarhu wa ta'dil, aka tattara su mujalladai mujalladai da sunayen mutane da iyayensu da halayensu, a ɗauka ko kara ɗauka. Wannan duka ba wai giba ba ne, sun yi ne don su tsare bid'a kar ta shigo addini, bata ma kada shigo addini, ko da ta babin maganar ruwaya ne ko wani shi, dukka ya shiga umuman. Wali zalika najiduhum, za mu ji dalili insha Allah. Wali zalika najiduhum qad takallamu fi jama'atin la riwayata lahum. Da wannan ma ai zaka ji sun yi magana game da waɗansu wanda ba sa ruwaya, ba wani ruwaya amma an yi magana kan shi, kuma ba wani hadisi da ya fito a cikin isnadin, amma kuma me yasa aka yi magana kan shi? Wai za kanu yuradduna riwayat rawi al-mubtadi' idza kana da'iyan aw rawa ma yuwafiqu bid'atuhu. Wato idan suka kasance suna raddi akan ruwayan wani mai ruwaya ɗan bid'a, yana ruwaya amma ɗan bid'a, in ya zamo mai kira ne ga bid'a, akwai waɗanda suke kira ga bid'a, akwai wanda ba su kira amma suna ɗauke da ƙwayan cutar. To wanda ya zamo yana kira akan bid'a, shi za su mayar mai da abu, ba za su ɗauki bayanin shi ba, ko kuma ya ruwaito ga abin da ya wafaƙa ma bid'a shi, haka suke aje ma ɗan bid'a zance. Ya ruwaito a babin da shi an san yana da wannan matsalar kan kaddara, sai ya ruwaito wani hadisi kan kaddara, ba za a ɗauka ba saboda an san bid'a shi na da alaka da wannan, ko kuma an san shi yana kira mai wa'azin su ne, shi ma ba a ɗaukan hadisin shi. To wannan raddi da suke yi a wannan babin, Sai yake cewa faraddu kalami ahli al-ahwa wal biɗi wal juhal alladhi yufassiruna bihi an.